Fi waqtin ahara yaf'alu Allahu ma yuridu, saboda shi Ibrahim ya ta rubuta, ya ta faɗi ba ma wuri guda ba, yana cewa wa fi waqtin ahara yaf'alu Allahu ma yuridu. In shi Ibrahim ya koro bayani da akan abin da ya shafi duk halarori gaba ɗaya, to daga ya kawo ga bakin halar ta huɗu sai ya tsaya nan. Amma don yi ma su 'yan halaran nan, 'yan failan nan ishara ga cewa akwai wani abu ta baya, sai ya ce, sai ya rubuta wa fi waqtin ahara yaf'alu Allahu ma yuridu. Ya shi sa ko sirrul akbar gaba ɗaya ƙarshe ne abin da Shehu Ibrahim ya rubuta ƙarshe, ya rubuta wa fi waqtin akhara, ya ce hadha ta'lifu la yantahi, wa fi waqtin akhara yaf'alu Allahu ma yuridu. To tunda Shehu ya ce wa fi waqtin akhara, kaga ai dai duk wanda duk malamai an san abin da aka nufi, wani lokaci na daban ya ce, ba lokaci ne ba. To kaga tunda Shehu ya ce wani lokaci na daban, to kaga ai yana ma ishara da cewa ashe akwai wani lokaci daban. To mina na keɓanci Shehu, mi an lokacin Shehu shi a zamanin halaratai da kuma failatai. To tun da ya ce waqtin ahara, ashe ishara ce ga cewa lalle za a kai ga wani zamani wanda ba zamanin halaratai ba ne, shi a waqtin ahara, kuma za a kai ga wani lokaci wanda ba faila ce ba, sirrin faila ake ciki. To kaga shi isharar da Shehu kai.